Tana ɗauke da bayani akan yadda za a tada ɗan adam a kiyama, wanda yana cikin abubuwan da suka zama dole musulmi ya sani, musamman mutumin da yake son ya bi tafarkin Ahlus sunnati wal jama'a. Saboda haka yasa al-Imam al-Barbahari ya rubuta wannan littafin. Wato ya sanya abubuwan da suka zama wajibi duk mutumin da ke son ya rayu akan tafarkin Ahlus sunna kuma ya mutu akan wannan tafarki, to wajibi ne ya san su. Don haka yasa wannan littafin yana da muhimmancin gaske. Wannan mas'ala al-Imam al-Barbahari qala al-mu'allif rahimahullah ya ce wa kullu shay'in mimma awjaba Allahu alaihi al-fana'a, dukkan wani abin da Allah ya wajabta masa zai kare, domin halittun Allah kashi biyu ne. Akwai halittun da Allah maɗaukaki ya wajabta musu karewa, karewa na har abada. Idan ya hallaka wannan abin, to abin ya kare kenan, ba zai sake yin shi ba. Amma akwai halittar da Allah subhanahu wata'ala bai wajabta mata karewa ba, saboda haka za ta dawwama, za ta tabbata. Don haka yasa yake bayani akan daga cikin abin da ya kamata musulmi ya sani shine abubuwan da Allah Maɗaukaki ya wajabta musu za su ƙare da kuma abubuwan da Allah bai wajabta ƙarewa gare su ba. Yace to dukkan wani abin da Allah ya wajabta masa alfana'a shine ƙarewa, abin da Allah ya wajabta masa cewa wannan abin zai ƙare, yafna, wannan abin fa zai ƙare. Idan dai Allah ya wajabta masa ƙarewa, to babu makawa wannan abin zai ƙare. Sai ya ƙirga wasu daga cikin abubuwan da ba za su ƙare ba. Ya ce illal jannata, sai dai gidan aljanna. Ita aljanna Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ta ne saboda dawwama, tabbata har abada. Aljanna ba ta karewa. Wannan haka nan ita ma wuta Allah ya mata halitta ne na dawwama. Wal arsha da al'arshi, wal kursiya da al kursiyu, wasura da kuma ƙaho. Kalma ta asur ma'ananta a larabci shine alƙarnu, wanda ya zo cikin fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi da kansa ya fassara haka, kuma larabawa dama sun sani idan aka ce asuru ana nufin ƙaho. To saboda haka lokacin da wani ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullah bin Amr ya ba da labari, hadisin yana sunan Abi Dawud da sunan Tirmizi. Abdullah bin Amr ya ce ja'a a arabiyyun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai balaraban ƙauye da ya taho ga manzon Allah, ya ce masa masuru, me ake nufi da asuru wanda ya zo a cikin Alƙur'ani? Kala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa ƙarnun yunfakhu fihi, ƙaho ne da za a yi busa cikinsa. Wato annabi ya tabbatar da abin da larabawa suka sani na cewar asuru ƙaho ne, kuma Allah ya kawo wannan kalma a cikin Alƙur'ani. Saboda haka a nan da yake cewa wasuru yana nufin ƙaho, wato ƙaho da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta, domin halitta ce, wata halitta ce tana da Allah da annabi ya kira ta da sunan ƙaho, kuma Allah da kansa ya kira wannan halitta da wannan suna a cikin Alƙur'ani, wanda yana suratu Zumar aya ta 68. Allah maɗaukaki ya ce wa nufikha fi suri, wa nufikha fi suri, an yi busa cikin ƙaho, wato bi ma'ana za a yi busa cikin ƙaho. Malamai suke cewa saboda tabbacin aukuwar abin, shi yasa Allah ya kawo shi ma da tsari na abin ya riga ya auku, wato kamar abin ya riga ma ya auku ne, wato babu makawa abin nan zai auku. Idan aka yi busa cikin ƙaho, fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasa, duk wanda ke cikin sammai da ƙasa, wato ma'ana zai suma, sai dai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ba zai mutu ba. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan za a sake busa cikin wannan ƙahon. Fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane sun mimmike suna kallo, suna jiran hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga ayar ta tabbatar mana za a yi busa cikin ƙaho marrataini, sau biyu, musamman tunda kalma ta summa ta zo a tsakaninsu, wanda ya nuna cewa busa da za a yi cikin ƙahon nan guda biyu ne. Fa yunfakhu fi suri marratayn, Wanda wannan ya taho cikin littafan aqida. Misali, akwai littafin at-tazkiratu bi ahwalil mauta na al-Imam al-Qurtubi da yake magana game da al'amura na tashin kiyama, ya kawo magana a kansa. Don haka yasa yarda da cewar akwai wannan kahon dole ne, saboda Allah da kansa ya faɗa a cikin Alkur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsan nan ga wannan balaraban ƙauye, shi ma kuma hadisinsa ya inganta, yana silsilatu sahiha hadisi na 1080. Kaga aya ta tabbatar da cewa akwai ƙaho, sannan kuma hadisin manzon Allah ya tabbatar akwai wannan ƙahon. Me ake da wannan ƙaho? Busawa ake, wanda Allah da kansa ya faɗa, wa nufikha fi suri, za a busa cikin ƙaho. Wa zai yi wannan busan? To wannan ya taho cikin ijma'in fahimtar Ahlus sunna, wanda Ibn Hajar ya kawo sharhin da yake akwai wani babi a Sahih Bukhari da ake kiransa babu nafhi suri. Ƙarƙashin wannan babin Ibn Hajar yana magana game da wannan kahon, yana Fathul Bari mujallal na 11 shafin 368. Ya ɗauko bayanin al-Imam al-Husayn bin al-Hasan al-Halimi. Al-Imam al-Halimi akan ce masa al-Imam al-Hulaimi, yana cikin malaman sunna na farko, ya rasu a hijira ta 403, wato shekara 1038 da suka wuce. Babban malami ne, Allah madaukake masa rahama, masanin hadisi kuma mai aqida. Yana cikin malaman da al-Imam al-Baihaqi yake girmama maganarsu, saboda haka zaka ga a duk littafansa al-Imam al-Baihaqi yana yawan kawo bayanin al-Imam al-Halimi. Al-Imam al-Halimi ya tabbatar da cewa masana na zamanin farko daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in sun yi ijma'i akan cewa wannan ƙahon mala'ika Israfilu alaihi salam shine wanda ke busa cikinsa. Allah dai ya ce mana wani fifa fi suri, za a yi busa cikin ƙaho, wa zai yi busa? To Ahlus sunna suna da ijma'i cewa wannan aikin mala'ika Israfilu ne. Kuma akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ya siffanta shi, ko da dai bai kira sunan shi ba, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah ya ce inna tarfa sahibi suri munzu wukila bihi, tunda aka wakiltawa mala'ikan nan wannan ƙahon ya daga kansa, musta'iddun yana jira, yanzuru nahwal arshi, yana kuma kallo ta nahiyar al'arshi, yana kallon nahiyar al'arshi, yana jira yaushe za a ce ya busa wannan ƙaho, sai ya busa. Kuma tun da aka wakilta masa ya ɗauki wannan ƙahon yana riƙe da shi, saboda shi mala'ika halittarsa daban ne da halittar mu. Mala'ika baya ci, baya sha, babu maza, ba mata, kuma babu bacci, sannan bai gajiya, babu wani abin da suke banda bautan Allah, wanda Allah ya faɗa ya fa'aluna ma yi Umaru, mala'iku suna aikata duk abin da Allah ya musu umarni. Saboda haka tun da Allah ya bashi wannan ƙaho ya ce ka busa, aikinka kenan, idan an ma umarni sai ka busa. To saboda haka sai ya ɗaga wannan ƙaho, makhafata an yi umara qabla an yartadda ilaihi tarfuhu, tun daga lokacin bai kifta ido ba, yana tsoron kada garin kifta ido a ce ka busa ƙahon ya samu jinkiri. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha hadisi na 1078, wanda wannan ayar da muka karanta ta suratu Fatir, ta suratu Zumar, tana nuna cewar idan aka busa, aka yi wannan busa cikin ƙaho, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, Allah ya ayyana waɗanda za su halaka, waɗanda ke cikin sama da ƙasa. Saboda haka yasa malaman sunna suke cewa waɗannan halittu da shi al-Imam al-Barbahari ya ƙirga su, ai sun riga halittan sama da ƙasa. Aljanna ta riga halittan sama da ƙasa, wuta ma ta riga halittan sama da ƙasa. Waɗannan abubuwan da ya ƙirga dama can halittansu ta riga halittan sama da ƙasa. Saboda haka su ba za su mutu ba, ba za su ƙare ba, kamar yadda yake kirgawa. Mu ci gaba. Ya ce wal qalama, da kuma alƙalami wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta ƙaddara da shi, wallauha, da kuma allo da aka rubuta ƙaddara a jikinsa, laisa yafna, waɗannan halittun ba za su ƙare ba, laisa yafna shay'un min haza abadan.
Babu wani abu daga cikin waɗannan da aka ƙirga waɗanda za su ƙare har abada. Saboda haka ita aljanna tana nan har abada, haka nan kuma wuta tana nan har abada, da sauran abubuwan da ya ƙirga. Yace thumma yab'asu Allahu al-khalqa ala ma amatahum alayhi yawm al-qiyamati. Sa'annan Allah zai tayar da mutane, Allah zai tayar da halittu akan yanda ya kashe su, wato yanda ya karɓi rayukansu. Allah zai tada mutane akan yanda ya karɓi rayukansu a ranar tashin kiyama. Wa yuhasibuhum bima sha'a, Allah zai musu hisabi da abin da ya ga dama. Fariqun fil jannati, wani sashi ya tafi aljanna, wa fariqun fis sa'ir, kuma wani sashi ya tafi wuta. Allah ka tsare mu. Wa yaqulu li sa'iril khalqi, kuma Allah zai gaya ma sauran halittu, mimman lam yukhlaq lil baqa'i, waɗanda ba a halicce su don su tabbata ba. Domin halittun kamar yadda muka faɗa kashi biyu ne. Akwai halittun da Allah bai yi su da nufin su dawwama ba. To waɗannan halittu Allah zai ce musu kunu turaban, ku zama turbaya. Saboda haka waɗannan halittu an gama da su kenan. Babu halittar da za ta tabbata sai wacce Allah ya hukunta mata dawwama. To mun riga mun gabatar da bayani akan mafi yawan abin da ya faɗa cikin wannan matsala a darasin al'aqidatu tahawiyya. Illa dai akwai abu guda da ya faɗa wanda ba mu yi magana a kansa ba. Wannan shine ya ce thumma yab'asu Allahu al-khalqa ala ma amatahum alayhi. Allah zai tayar da mutane akan yanayin da ya karɓi rayukansu akai yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama. Wajibi ne ka yarda da wannan.